Maza da yawa suna tambaya na wai ta yaya za su gane cewa mace suna son su? Ta yaya za su gane cewa mace tana son su? Hanyar da za a gane cewa mace tana son ka yana da sauƙi. Idan mace tana son ka fa, ba za ta iya ringa karɓan abubuwa, tana karɓan abubuwa kamar tax collector a gunka ba, sai dai ma ta yi maka. Misali, za ta ringa maka abubuwa saboda tana son ka. Duk abin da muke so, za ka ga muna so mu yi mishi kyauta, ko abinci ko wani abu ta yi a gida, za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta raba da kai. You understand? Ko wani abu, za ta ringa ƙoƙari ta ga cewa tana so ta ji muryanka da safe, za ta kira ka ko ta yi maka flashing da kuɗinta. Da yamma tana so ta kwanta, tana so ta ji muryanka. Duk abin da mace take so, da safe in ta tashi za ta ringa tunanin abun, za ta yi ƙoƙari ta kira. Da yamma in za ta kwanta, tana so ta yi mafarkin abun, saboda me? Abun yana zuciyanta, za ta kira ka. Za ta ringa damuwa ina ka je, saboda tana tunanin cewa kar ka je gun wata. Kishi, za ta ringa kishi a kanka, tana damuwa. Za ta ringa girmama ka. Idan mace tana girmama ka, tana son ka, because shi girmamawa yana da muhimmanci a rayuwar ɗa namiji. Idan mace tana son ka, za ta girmama ka. Idan ta daina son ka, ko ta rage son ka, ko kuma ta fara son wani, za ta rage girmama ka, za ta fara girmama wanda take son shi. Shi girmamawa yana nan kamar iri ne, sai an dasa shi a zuciya yake tashi. Kun fahimce ni? Haka zalika, idan mace tana son ka a zuciyanta, za ta zo ta ringa tambayan 'yan uwanka. Za ta so a ce tana gaishe da wata 'yar uwarka ko antinka ko mamanka ko wani wanda kake yana da muhimmanci a rayuwanka. Za ta so a ce tana gaishe ta. Za ta so a ce sun yi kusanta, sun zo, ko ƙanuwanka. Saboda me? Tana son ka ne. Duk mace idan tana son ka, you understand, za ta ringa baka dama kana zuwa kana ganin 'yan uwanta, kana zuwa kana gaishe da 'yan uwanta, because kai take so, kuma kai take so a san ka a gidansu. Tana so ta yi introducing ɗinka a gidansu saboda kowa ya santa, kowa ya san ka a gidansu, saboda kai take so. Idan ba ta son ka, ba za ta yadda ka san 'yan uwanta ba. Saboda me? Ta je ta gabatar da wani, ba ta son ta gabatar da kai, ko kuma tana ɓoye ka, akwai wani wanda take so, ba ta son wani ya san ka a gidansu. Ya kamata ka san wannan. Idan tana son ka, za ta baka dama ka je ka yi tambaya a gidansu. Saboda me? Kai take so, kai take ƙauna, tana so ka aure ta. Za ta yi tambaya me? Ka je ka yi tambaya a gidansu. Za ta ringa matsa maka cewa, ko ba za ta fito maka direct ba, ka je ka tura a gidansu. Za ta yi maka maganan cewa maza suna damunta, magana aure. Indirectly tana gaya maka ka tura gidansu ne, ko kuma ta ringa maka magana aure, saboda ba ta so ta fito maka direct. Kamar yadda na ce muku, ita mace ba ta fitowa direct ta yi magana cewa ka yi kaza ko kuma ina so ka turo. Tana gani kamar ta ba da kanta, tana da aji, tana da daraja, tana da mutunci. To za ta ringa fito maka a fakaice, sai kai idan kana da ilimin fahimtar 'ya mace, za ka gane cewa wannan yarinyar tana so in tura ne. Kai za ka yi amfani da hikimanka, za ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka. Ya kamata ku gane, na sha gaya maka wannan abu. Idan ka ga mace tana tambayan ka kuɗi ba tare da tausayi ko kunya ba, she don't give a fuck about you, ba ta damu da kai ba. Akwai wanda ita mace a cikin saurayinta akwai wanda ba ta iya tambayan shi kuɗi. To wanda ba ta iya tambayan shi kuɗin nan, shi ne ta damu da shi, shi take so. Because ita mace idan tana soyayya na gaskiya, ita damuwanta ba wai ta karɓa ba ne, damuwanta ma ta ba da ne. Damuwanta ta ba da ne. Damuwanta ta samu wani abu ta birge ka ne. Ya kamata ka san wannan, very very important. Allah sa mu dace. Yanzu videos ɗina duk zai koma YouTube. Ku following ɗina a YouTube, ku subscribing ɗin YouTube channel ɗina, zan ringa tura videos ɗina zafafa a YouTube insha Allah.